Lokacin za ta yi farko su dinga yin kira har wasa, kun ga sai a bar jaka da ya karko. Da annabin ya so jin daɗi, shi za ya fara ƙago lantarki, su kafa satellite kallon duniya, abubuwan ban mamaki. Da annabin ya so jin daɗi, shi za ya tona mai gurɓatacce, su dinga kunna gas kuka fetur kwasai suke sayarwa tatacce. Da annabin ya so jin daɗi, ruwa na rijiya ba zai sha ba, ya sa a ƙirƙiro injin famfo ruwan fiye wata ko na roba. Da annabin ya so jin daɗi, ai sai ya bar hawa kan jakin shi, ya ce a ƙirƙiro masa motocin hawa, ilahu kun san zai bashi. Da annabin ya so jin daɗi, ai ya ƙware wajen yin fatauci, su daina kasuwar mun saye, su ƙirƙiro kuɗi suke kasuwanci. Da annabin ya so jin daɗi, ai sai ya sa a soke raƙuma suke zuwa fataucin kan jirgin sama zuwa ƙasashe da dama. Da annabin ya so jin daɗi, ko dutsuna gashi dukiya ne, da gif da makilin da burushi tun a lokacinsa za a yi mu gane. Da annabin ya so jin daɗi, miyar gidansa ƙarshen ɗanɗano, ya ce a bar su mangul sai onga da dunkule a samar ajino. Da annabin ya so jin daɗi, tuwon gidansa an bar yin datsa, ya sa a ƙirƙiro injin surfe, matansa ba buƙatar su motsa. Da annabin ya so jin daɗi, ya daina ci cikin akushi ya fi, ya sa a marfalas kula domin tana iya daɗewa da zafi. Da annabin ya so jin daɗi, gidansa a simince da tayil, a daina yin daɓe da ƙasa da suma kuba, ya ce a yi masa tayil. Da annabin ya so jin daɗi, ai ya wuce shiga ɗakin bunu, ya ce a ƙirƙiro masa inji wanda za ya dinga kwano mai hannu. Da annabin ya so jin daɗi, karan gado da ke so tabarma ba za ya hau ba sai suka tifa da kushin a sa mayafin alfarma. Da annabin ya so jin daɗi, ba zai yi tasbihi ba da 'yan yatsu, sai ya saka a shirya mace rabi mai kyau da walwali ta muka tsuntsu. Da annabin ya so jin daɗi, tulu da randuna sai ya basu, ya sa a mai fulas kula da su kwalduram su sanya yarda abin shansu. Da annabin ya so jin daɗi, fenti kala kala ya wadata, ba ko farar ƙasa balle fenti, gidansa mu ya barwa mu huta. Da annabin ya so jin daɗi, ba za su sha wuya ba wajen saƙa, ya sa a ƙirƙiro masa keke saboda shi a nan da nan zai ɗinɗinka. Da annabin ya so jin daɗi, sai su ƙi yin maficin firfita, kowa ya saka fanka ga AC su yanta duka bayi su huta. Da annabin ya so jin daɗi, ai ya wuce zuwa filin daga, ya sa a ƙirƙiro masa nukiliya da nakiya da rocket mashinga. Amma ya roƙi Allah duka ya bamu, kuma kar ya yi mana maleji, mu jinjina wa annabi domin godiya na bashi dukkan ladana. Sayyidina Rasulillahi, kira nake a soka ya mai cetona. Maliki yawmiddin, iyaka na abudu, gare ka mun kawo kuka akan rashin fasaha, ba ƙarfi gare mu, ba dabara mun bi ka, ka ban yawan nasibi, yarda da mu muke kiran ma'aiki haskenka miyo kamar na fadar bege, rabbana a ƙarfafan gwiwoyina.
Sayyidina Rasulallahi, kira nake a soka ya mai ceto na.
Allah ka yau salatul fati hadiya ga annabin nan mai girma, baba asu muqaman mahmudan lazi wa ata, ai sai ranar ma a sanya shehana Tijani da Ciyali da Gausu in ya zubar hama da Shehu Mujtaba Wudili maula ya shi kaɗai yake yi mun rana.
Sayyidina Rasulallahi, kira nake a soka ya mai ceto na.
Yau nake a bakin lambun sanka annabi, ina ma rufta faran faran gwanin fara'a a gurin ilahu, kai kaɗai ne ɗan gata, ka zama na gaban al'arshi muƙarrabi a fada mai bauta kyauta, ya banka ya ɗagan daraja, birni da ƙauyuka ana saurare na. Mai martaba isasshe annabu, ka rabauta, ka rabautar karaya, mai daraja da tsada annabu, ainihin ka ya fi ɓuya a ɓuya, bare a jirkita ka, kana nan da'iman a zamanin da har baya, waye yake da tabbas ya gano ka, waye san ka sirrin rabbana.
Sayyidina Rasulallahi, kira nake a soka ya mai ceto na.
Malak malak na Allah ne kai, mu ko naka ne ruwan daɗi zalla, kowa ya sha ruwa ko iska, arzikinka ne kashi dalla dalla, komai kace ilahu ya ce shi ne ya ce, a yarda zancen ba illa, dan kan na ce da kai harshen Allahu ne, a ce hakika na nuna.
Sayyidina Rasulallahi, kira nake a soka ya mai ceto.
Zai gode ya ba mu, shi yake daɗa mana mun gano. Ya roƙi rabu komai ya hore, ƙasa a burkita ta a tattono. Kana ta yayyafa wa fushin Allah ruwa idan azaba ta kunno. Kana ta taimaka mana, mun gode Muhammadu Aminu masoyina. Ya ayyuhal mudassiru, ya ayyuhar rasulu, ya muzammilu, kai zarra ka zo a yadda za a fahimto, a yadda kan ka zo ni komai ka tsara. Mai samfurin mutane, mai action na Jibril, mai bankin kara, kai ka kware abin Allah, mai kin yaban ka ya fushe ɗanu barna.
Sayyidina Rasulallahi, kira nake a so ka ya mai ceto na.
Gagara gaba gagara kaddara ɗaha, kai ka zo da dukkan hukunci. Idan ilahu yayi jama'u to banda kai ana ɗaga ma tutoci. Ka kalli ran kiyama tun kafin ta tashi da idan ka bare zuci. Ka je cikin jahannama har ka fito ka zagaya ka. Da annabin miya so jin daɗi, waya a lokacin za ta yi farko, su dinga yin kira har wasa, kun ga sai a bar jaka da ya karko. Da annabin miya so jin daɗi, shi za ya fara ƙago lantarki, su kafa layi ta kallon duniya abubuwan ban mamaki. Da annabin miya so jin daɗi, shi za ya tona mai gurɓatacce, su dinga kunna gas kuka fetur kwasai suke sayarwa tatacce. Da annabin miya so jin daɗi, ruwa na rijiya ba zai sha ba, ya sa a kirkiro injin famfo ruwan fiye wata ko na roba. Da annabin miya so jin daɗi, ai sai ya bar hawa kan jakin shi, ya ce a kirkiro masa motocin hawa, ilahu kun san zai bashi. Da annabin miya so jin daɗi, ai ya kware wajen yin fatauci, su daina kasuwar mun saye, su kirkiro kuɗi suke kasuwanci. Da annabin miya so jin daɗi, ai sai ya sa a soke raƙuma, suke zuwa fataucin kan jirgin sama zuwa ƙasashe da dama. Da annabin miya so jin daɗi, ko dutsuna gashi dukiya ne, da gif da makilin da burushi tun a lokacinsa za a yi mu gane. Da annabin miya so jin daɗi, miyar gidansa ƙarshen ɗanɗano, ya ce a bar su mangul sai onga da dunkule a samar ajino. Da annabin miya so jin daɗi, tuwon gidansa an bar yin datsa, ya sa a ƙirƙiro injin surfe, matansa ba buƙatar su motsa. Da annabin miya so jin daɗi, ya daina ci cikin akushi ya fi, ya sa a marfalas kula domin tana iya daɗewa da zafi. Da annabin miya so jin daɗi, gidansa a simince da tayil, a daina yin daɓe da ƙasa da suma kuba, ya ce a yi masa tayil. Da annabin miya so jin daɗi, ai ya wuce shiga ɗakin bunu, ya ce a ƙirƙiro masa inji wanda za ya dinga kwano mai hannu. Da annabin miya so jin daɗi, karan gado da ke so tabarma ba za ya hau ba sai suka tifa da kushin a sa mayafin alfarma. Da annabin miya so jin daɗi, ba zai yi tasbihi ba da ‘yan yatsu, sai ya saka a shirya mace rubi mai kyau da walwali ta muka tsuntsu. Da annabin miya so jin daɗi, tulu da randuna sai ya basu, ya sa a mai fulas kula da su kwalduram su sanya yarda abin shansu. Da annabin miya so jin daɗi, fenti kala kala ya wadata, ba ko farar ƙasa balle fenti, gidansa mu ya barwa mu huta. Da annabin miya so jin daɗi, ba za su sha wuya ba wajen saƙa, ya sa a ƙirƙiro masa keke saboda shi a nan da nan zai ɗinɗinka. Da annabin miya so jin daɗi, sai su ƙi yin maficin firfita, kowa ya saka fanka ga AC su yanta duka bayi su huta. Da annabin miya so jin daɗi, ai ya wuce zuwa filin daga, ya sa a ƙirƙiro masa nukiliya da nakiya da rocket mashinga. Amma ya roƙi Allah duka ya bamu, kuma kar ya yi mana maleji, mu jinjina wa annabi domin godiya na bashi dukkan ladana. Sayyidina Rasulillahi, kira nake a soka ya mai cetona. Maliki yawmiddin, iyaka na abudu, gare ka mun kawo kuka akan rashin fasaha, ba ƙarfi gare mu ba dabara mun bi ka, ka ban yawan nasibi, yarda da mu muke kiran ma'aiki haskenka miyo kamar na fadar bege, rabbana a ƙarfafan gwiwoyina.
Sayyidina Rasulallahi, kira nake a so ka ya mai ceto na.
Allah ka yau Salatul Fati haɗiya ga annabin nan mai girma, Baba asu muqaman Mahmud allazi wa ata, ai sai ranar ma a sanya shehana Tijani da Jiyali da Gausi in ya zubar hama da Shehu Mujtaba Wudili Maula ya shi kaɗai yake yi mun rana.
Sayyidina Rasulullahi, kira nake a so ga ya mai.